Kuma yanzu ba buƙatar jagora ake ba, gwamna ake nema. Ba buƙatar wai wanda ya jagoranci mutane ake magana ba. A'a, ana neman gwamna ne mai ci. Shi kuma wannan gwamnan mai ci ya taɓa yin alkawari. Abin da ya janyo su Kawu suka fice kenan. Lokacin da ya alkawari ya yadda, sun yadda, tunda sun faɗa, ni ba da ni aka yi ba.
Kenan akwai Akwai tabbas akwai yarjejeniya kenan.
A to, kuma Kawu bai faɗa ba, Rogo bai faɗa ba, waɗanda aka yi da su.
Wai tun Da za a ji ne daga bakin ku.
A ni ba abin da ya min zafi, tunda ni ba da ni suka zauna ba, amma waɗanda suka faɗa, wanda aka yi da su, sun ce alkawari aka yi da su. Idan an karya alkawari, an da ana so a yi renewal ɗin alkawari, a sake maimaita alkawari. To ta yaya ake yin sa? Wancan an yi da daddare ba mu gani ba, wannan kan za a yi.
Gwamnatin jihar Kano ta tafi ta gaya masa shi Abban, ta ce wannan aikin na wuju-wuju gwamnatin jihar Kano ba za ta iya yin su ba. Wannan aikin wuju-wuju na Kwankwaso shi ma da kansa Kwankwaso ya gaza ya tafi ya bashi.
A yanzu haka nan? A yanzu hakan?
A shi Ganduje ya zo ya gaza ya tafi ya bashi. Abba shekararsa ku yanzu ya tafi ta uku, yanzu ya gaza ya sauri dan ya kyautata mai gidansa, kan mai gidansa ya ce bai ƙara bai aikin ba. Ya tafi ya gaya Abba Bichi, Abba Bichi ya gaya, ba Tinubu ba. Ya ce wannan aikin gwamnatin jihar Kano ba za ta iya ba, muna so ka taimake mu a sa wannan aikin a yi shi.
Kuma an bayar?
Da ake ji, ya ce in Allah da za a yi. Ya ce kuma na karɓi aikin. Sannan sai ya tafi, Hajiya Salamatu, ya je ya samu Tinubu ya suka zauna. Wallahi yanzu ina baki labarin wannan aikin wuji-wujin ya fi ƙarfin gwamnatin jihar Kano. Yanzu Abba ne ya karɓi aikin da gwamnatin tarayya za su yi aikin. Kuma a lokacin da aka zo wannan aikin, kin san a nawa Abba ya tsara a bar aikin? A naira biliyan 47.
Miliyan dubu dubu su 40.
A yanzu maganan nan da muke hira da ke muku, aikin babu dan majalisar tarayya da yake wa jihar Kano, ba tasa local government ba, ba senatorial ɗinsa ba, jiha irin Abba Bichi.
Amma magana ta tada hazo ai.
To ai dole ta tada hazo ga wanda yake ganin bata mai daɗi ba.
Musamman 'yan jam'iyyar ta APC.
Sai ki ji, ai ban ambaci iyayen gidansu ba, ai ban ambata ba. Idan na ce da wai a Dattijai babu Ganduje?
Wa ai kiman magana ka ce.
Ba mai gidana ba ne? A dattijai babu Kwankwaso? In na ce dattijai ban zana ba, ban ce Barau kawai ko Gawuna ba.
Gani ake wasu da kata tun da kai magana da kata.
Da ya ki Eh, ai kaddara Ai kai tace ne, ai faɗa ne, zaɓa ne, canke ne.
Ali babu a gama lafiya fa. To.
Na zo na ce Ganduje ai ni ina ɓoye magana in zan zo da ita. Shi Ganduje zai abu yana ɓoye da zai wannan hizban ɓoyewa ya ce shi ne ba ce aka zai yi ba, ya musa. To wanda bai ji ɓoye hizba ba sai
Zo da daddare, kuma ƙarfe 1 na samu labarin rasuwar uwata, kuma na taho na bar komai mai mata ta'aziyya. Ba ni da hurumin zuwa nan a yanzu, amma na zo ne kaɗan a yi jana'izar, shi yasa kuma zan koma in koma hanya. A yau ɗin ma bai kamata in koma ba don uwata ce, amma zan je dan zan dawo insha Allah. An na dawo kuma zan ga kowa. Ni na ɓoye, ban so a gaya kowa. Allah ya muku albarka, Allah ya zauna da mu.